Lafiya ƙalau wallahi. To amma a tsaya da Allah, kana nema ka ɓata min rai. Yawwa. Ya za ka yi min magiya a harkar ciniki? Ai na gaya ma, in dai kana so raina ya ɓaci, to ka bijiro min da ciniki wanda ba ji ne laga-laga ba. Ya za ka yi min tallan fili ka ce wa ya matsu da abu kaza kaza, fili ne mai kyau. Ai ka ƙyale su kawai sai sun matsu, sai sun jigata, sun yi wiki-wiki da su suna neman kuɗi. Suna taɓa ni kuma da mun kasan ni dawa ce duk jikina gari. Duka ɗaya sai kuɗi su fito. A'a, ni na gaya ma, yaro ne kai akan harkar filaye. Wannan shine ƙa'ida da kuma tsari na ci gaban kasuwanci. Kan za mu yi magana gobe da safe ko kuma zuwa magariba za mu yi magana da kai. Eh, zan kirawo ka. Uwar gida sarautar mata. Ke ce uwar gida kuma ke ce sarautar gidan nan, daga kanki ba daɗi ba ƙari.
Ni ba wani daɗin baki da za ka yi min. Tun ɗazu nake jira ka dawo kuma ka sani, amma ka je kai saman ka ka ƙi dawowa da wuri.
To amma uwar gida sarautar mata, daga kanki ba daɗi ba ƙari, ai kin fi kowa sanin wannan satin na tsinci kaina ne cikin kwamitin. Al'amura ne da sabgogi suka yi min yawa a kaina, ya kamata ki min uzuri.
To amma idan ka gama da tasu tsabgan ba sai ka zo ka ji da tawa ba?
Yanzu na dawo gare ki, ya aka ya za a yi?
Yawwa, kaga yanzu haurawa sama zan yi, zan ɗauko fefa da biro mu zana duk abubuwan da nake da buƙata.
Ya kike irin wannan? Yanzu tsakaninki da Allah, Hajiya Hajjaji Makatin, maganar birthday ɗin nan ba ki yin haƙuri a ƙyale maganar birthday ɗin nan?
Haba Alhaji, kai ma fa ka san duk shekara sai na yi birthday ɗin nan. Wannan shekarar ma dole zan yi birthday.
To shikenan. Amma ni da kin butata ba. A dan Allah dan Annabi ki taimaka ki saki fuskar ki da walwala da fara'a cikin nishaɗi.
Gaskiya Alhaji, ne ba zan saki fuskata ba har sai na ji saukan Alhaji a cikin wayana.
Au, ke ba za ki fara ba sai kin ji kuɗi sun dira kenan. Ba na akawun ɗinki. Yanzu nan za ki ji na jibga miki wannan kuɗi.
A'a, yau an tuna da ni kenan.
Haba, ni akwai ranar da zan manta da ke ne?
Akwai ranar da baka tunawa da ni mana. Har gudu na ma kake.
Waye zai guji babbar yarinya kamar ki?
Ranar da nace ka kawo min kayan ti, ba kashe wayar ka kai ba saboda ka ɗauke ni yar iska?
Wallahi ba haka ba ne ba. Tun daga ranar wayar daukewa ta yi, yau kwanan ta 4 wajen mai gyara. Sai yau ɗin nan na samu na karɓo waya. Ta ya za in kashe miki waya?
Amma da ka sake kunna wayar, me yasa baka neme ni ba?
Kwanan ta 4 fa na ce miki a wajen mai gyara. Jiya jiya nan na samu na karɓo.
Kai dai dan karanta ne wallahi.
To ki haƙuri, yanzu ya yake so a yi, ya za a yi?
Wallahi shawarma nake so in ci.
Shawarma?
Eh, ko ban kai matsayin da zaka siyo ka kawo min ba ne?
Na, ai matsayin ki ya wuce haka, Shakira. In dai dan shawarma ce zan kawo miki.
Awa nawa kake so in baka? Idan baka dawo ba sai in kira wani ya zo ya kawo min.
Kar ki kira kowa. In dai dan shawarma ce ki bani daga nan zuwa anjima. Zan kawo miki shawarma, amma dan Allah kar ki kira kowa. Ai ba na so in ga kina mu'amala da wani ma.
Idan ka kai dare baka kawo min ba, ko sauraron ka ba zan yi ba, kuma na rabu da kai kenan har abada.
To ki kwantar da hankalinki, in dan wannan ne. Yau ɗin nan sai na nuna miki asalin soyayyar da nake miki.
To ina jiran ka.
Shakira.
Karambata, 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 karambata.
Ai dole ma duk inda zan nemo kuɗi sai na nemo na burge yarinyar nan. Dan da wallahi da ranki ya ɓaci gara hankalin kowa ya tashi.
Alƙalan duniya, shaidanin
Jimmala, ya na ga kin shigo ba komai a hannunki. Bai kawo miki komai ba ne?
Haba Umma, bai fa tafi ba fa, amma kina kira na da wannan suna, ai in ya jire na ne zai yi.
Wasanabi, to na ki kiranki da sunan da kike so. Tambayanki nake yi, me kika samu?
Ni ban samu komai ba.
Jimmala, kamar ya baki samu komai ba, haka kike so mu wuna a gidan nan ba mu ci komai ba?
Umma, kyaure ne fa, ba fa wani bakon arziki ba ne ba.
Ba kyaure ba, ko taga ne, bai kamata ki bar shi ya tafi ki bumbar komai a hannunsa ba.
Ba shi da ko sisi, ba shi da komai.
Ba shi da ko sisi, shine kike kula shi?
Akwai amfanin da yake min ne, shi yasa nake kula shi.
Amfanin me zai miki tunda ba shi da kuɗi? Ai duk saurayin da ba shi da kuɗi ba shi da amfani.
Ki yi haƙuri Umma, na sa shi ya siyo min shawarma, watakila zai dawo.
To, ai gara ko shawarma ɗin ne ma ya kawo mana, mu raba arne da makami.
Karambata, karambata, karambata.
Ai gara ya kawo mana shawarma. Wallahi tun da ma marmarin shawarma tuntuni nake. Ai ko shawarma ne ma ai mun karɓa. Kai wannan akwai
Alƙalan duniya.
Oga Hanza, yau fa garin nan akwai yawa fa.
Duniya kuɗi amina.
Ka yi ƙyaure kullum a cikin yawa kake, amma ba ni labarin matsalar na ji.
Oga, kuɗi nake so wallahi ka ara min naira 5,000 kawai.
Gaskiya ka sani dai in dai kuɗi ne dai ba za ka samu ba, sai dai ka faɗi wata matsalar dai in zan iya solba maka ita.
Oga, wallahi ba za ka gane ba ne. Idan har ban samu kuɗin nan ba ƙaramin matsala zan shiga ba.
Matsala ai kullum a cikin ta kake, sai dai ka nemi su.
To ai kai za ka nema min sauƙin nan oga. 5,000 kawai za ka ara min.
Gaskiya 5,000 ɗin nan ba za ka same ta ba. Don yanzu da yake gani kamata ya a ce an kawo min kuɗin balance, ba a kawo min ko kwabo ba, kuma ni kaina babu ko kwabo a jikina.
To oga Hanza, na ji, ka nema min mafita saboda idan ban samu kuɗin nan ba akwai yawa a ƙasa.
Ka san me za a yi? Yanzu sai dai ka ɗauki mashin ka je ka yi aiki, idan ka yi aiki ka ɗauki naka kuɗin sannan ka kawo min nawa.
Lalle ko shikenan an samu mafita. Bari in je in zagaya, na san nan da awa 2 zan haɗa iya kuɗin da nake buƙata.
Ni kuma nawa kuɗin fa?
Haba oga, kai ana tare ai. In na dawo ba abin da zai gagara.
To sai dai ka yi a hankali fa, ka san babur ɗin Awwalu ne fa, banda wasa da shi da.
Ba damuwa oga. Kawai dai ai mun addu'a in Allah.
To shikenan, Allah ya tsare. To shikenan, Allah ya tsare fa.
Musa. Musa.
Morning.
Yallaɓai, na ji an ce kana nema na.
Kwarai da gaske.
Ok sir.
Ina neman ka. Kana da hankali amma baka san matsalar da kake ciki daga jiya zuwa yau ba.
Yallaɓai, na sani, na kuma san na yi kuskure, kuma dan Allah ya mun afuwa.
Wannan ahuwa kake so a yi maka? Sai a barka ka cinye kuɗin mutane har naira 600,000 saboda ba dai baka da hankali.
Yallaɓai, ba cinye kuɗin nan zan ba. Zan dawo da kuɗin nan kuma ko kabo ba za su ciwon kai ba.
To wai dakata. Duka kuɗin nan da aka baka ajiya, me kai da su ka lalata su gaba ɗaya?
Oga, babu kyau tone-tone, kawai dai a bar kaza cikin gashinta.
Ba za a bar kaza cikin gashinta ba, dole a tone ta, a ya galgala ta, a fito da ita waje. Dole sai ka gaya min ya kai da kuɗin mutane.
Wallahi oga, wata bazawara ce yar duma-duma ake so a yi min wulaƙanci a kanta.
Ban gane ana so a yi maka wulaƙanci a kanta ba.
Oga, iyayenta ne suka ce in dai har ina so in aure ta sai na biya manemanta kuɗi da suka kashe mata, kuma kuɗin da suka kashe mata sun kai kimanin 600,000.
Shi ne saboda rashin hankali da daƙiƙantaka ka ɗauki kuɗi har naira 600,000 ka je ka miƙa musu.
Oga, ina son ta ne, matar kyakkyawa ce.
Ko ma dai aljana ce, ana kiranta inna majandu. Wannan kai ka sani, yaushe za ka dawo wa da mutane kuɗinsu don an yanka ta tashi?
A yallaɓai, ai min afuwa, zan dawo da su kuɗaɗen nan. A ɗan ƙare min haƙuri yallaɓai.
Tanimu, kuɗin nan fa ka yi tunani ba namu ba ne. Kuɗin nan fa a kanta suke. Amma ka ɗebi kuɗin mutane ka je kai harkar gabanka. Masu kuɗin nan fa jiya a nan suka wuni tun safe akan kuɗinsu. Wallahi ka nemo kuɗin nan tun kafin ran DPO ya ɓaci. Dan wallahi in ran DPO ya ɓaci, kai ka san na lahiransa ya fi ka jin daɗi.
A ƙara ba su haƙuri yallaɓai, za a kawo masu kuɗinsu.
Shikenan. Jika.
A baka me?
Gata? Ko hannuna ya faɗa kanta?
Kai, gaskiya ina bakin ciki akan me za a baka? Ni shekara ta nawa a gidan nan ina wanki da guga ina wahala, ni ba a bani bai, sai kai da ka zo daga baya dan ƙauye ka ce a baka wannan mota.
A wai haka za ka yi mu?
To akan me ni na daɗe a gidan nan ni ba a bani mota ba, ni da nake dan birni ma kai sai kai dan ƙauye za a baka wannan
mota. Icen kargo.
Yanzu kai Sani.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Kai Magaji, a ce tun daga farfajiya nake kiran ku, nake rusa ma kira, kuna nan kawai kun haƙiƙice kamar masu rabon gado. Ni ina magana kuna ji na.
Alhaji Salan ne ya rinka mu.
Kar kai wata magana Sali. Kai magaji, abin da nake so zan ma. Zan yi ƙoƙarin samu babur irin baburan nan na matasan zamani masu kyale-kyalen nan sai ma. An gama da kai. Kai kuma Sale, ka shiga ciki, akwai tafiya da zan yi gobe. Ka har kayan wanki da manyan riguna na da waɗannan yadukan marasa nauyi, sai zanin gadon hajiya duka haɗa ka wancan hajiya.
Wanki kyalli zan maka Alhaji.
Kuma kai musu wankin kyalli. Ai na san ka wajen
Wankin kyalli zan maka da gugar kyalli yanzu an gama Alhaji. An gama Alhaji, amma ni yanzu baka faɗi ni kyautar da za a bani.
In Allah da gobe zan gaya maka abin da zan ma.
An gama.
Kuma zan samu abu mai kauri in baka.
Allah ƙara ma
Duk da ce a banza Allah.
Zan maka duk daidai ga lokaci.
Alhaji, wai da gaske mahin zaka sai mu?
Wallahi tallahi mahin zan sai ma. Domin ni abin da zuciyata ta raya min, in je kasuwar Darki ko ba kori ko shuwarin in samu aurakin jaki na kuturu na bara, jaki mai juriyar hawa dutse, sai in sai ma.
Wallahi dai ka hau.
To amma da na duba sai na ga babur din shine daidai da matasa. Wannan shine magana.
To na gode dai kawai. Na gode dai kawai. Haka kurin sai wani da a gabana na raba motoci ana waya ce wani za a bani mashin mai kyale-kyalen ya ci ubansa. Wallahi ka sai mun jaki, ranar zan kashe jakin. Ko tsako ban taɓa kashe ba, amma wallahi abu zan samu mai tsini in samu wajen wuyansa na lima ɗan shegiya.
Karambata, karambata.
Ki sake ni dillaliya, ki sake ni musasanta.
Wallahi ba zan sake ki ba sai kin biya ni kuɗi na.
To ya haƙuri, ki sake ni. An jima Allah da zan samu kuɗin ki zan ba yaro ya kai miki.
Ni na gaji da ƙaryen da kike mun kullum kullum. Kawai kuɗi na nike so kafin na sake ki.
A'a, da Allah sake ta, ya za ki shaƙe mata wuya haka?
Kin san ba kya so a shaƙe mata wuya ta karɓi kuɗi na?
Nawa ne to kuɗin naki?
Au bata gaya miki daman ko kuɗi na nawa bane? Ita zaki tambaya.
Umma, nawa ne kuɗinta? Nawa ne kuɗin nata?
270,000 ne.
270,000? Umma, kin san halin matan nan, kika ci bashin ta har 270,000.
Wallahi tsautsayi ne.
Ai gara ma da kika san cewa bani da haƙuri. Yanzu sai ku nemo hanyar da za ku je ku samo kuɗi na ku biya ni.
Ki haƙuri, zan baki kuɗin ki, dan Allah dan Annabi ki sake ta.
Ta yaya ma kike tunanin cewa zan yarda da ke har ki biya ni kuɗi na?
Idan na saka miki time zan baki kuɗin ki, ban baki ba duk matakin da kika ga dama ki ɗauka.
Zancen banza kenan. Ai na ɗauka za ki zuce ne ki shiga cikin ɗaki ma ki ƙirgo min kuɗi na.
Dillaliya, tun ɗazu muke tsaye, wallahi na gaji. Gara ma in dai ba za ki sake ni ba mu zauna sai ki ci gaba da riƙe.
Shikenan, haka ma na fi so. Idan kika gaji da tsayuwan sai ki shiga ɗaki ki ƙirgo min kuɗi na.
Ina zuwa.
Karambata,